نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 195 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 836 zuwa hadisi na 840 insha Allah. Wato za mu ci gaba da karatu daga shafi na 273. Yana ɗauke da hukuncin kiran mutum baban Alƙasim. Hukuncin kiran mutum baban Alƙasim. Wannan ya zo a ƙarƙashin babi na 371, babu asma'il anbiya, babi game da sunayen annabawa. Mun yi magana mai kamar haka a darasi na 188 a baya, ta inda muka kawo hadisin Abu Wahbin al-Jushami, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasammau bi asma'il anbiya. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akwai littafin da ya rubuta akan haihuwa, yana cikin ɗaiɗaikun littafai da ba a rubuta irinsu ba a tarihin musulunci. Littafi ne ƙarami amma mai kima. Allah maɗaukake masa rahma. Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, shafi na 166. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ikhtulifa fi karahati tasammi bi asma'il anbiya ala qawlaini. Wato an samu saɓani ta wajen fahimtar malamai magabata dangane da yi ma annabawa takwara, mutum ya sa ɗansa sunan annabin Allah. Idan kana bibiyar bayanai na magabata za ka samu fahimta kashi biyu ne. Ahaduhuma annahu la yukrahu. Ɗaya daga cikin fahimtar ita ce babu laifi mutum ya sa ɗansa sunan wani annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, idan dai wannan sunan ya inganta. Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha qawlul akthari wa huwa sawab. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, babu laifi a sanya ma yaro sunan annabin Allah. Kuma Ibn al-Qayyim ya ce wannan ita ce fahimtar da ta zama daidai. Wa thani yukrahu. Fahimta ta biyu, akwai malaman da suke kin haka din. Babu shakka abin da ya fi inganta shine aljawaz, babu laifi mutum ya sa ma yaronsa suna daga cikin sunayen annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda babban misali shine shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗansa suna Ibrahim.
Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa al-Imam Bukhari yayi babi. Kun ga wannan sabanin da dadde ne, da dadde ne. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari yayi wannan babin, babu asma'il anbiya'i, babi game da saka sunayen annabawa. To kamar yadda ya kawo haka, haka nan ma a littafin Aljami'u Sahih, Sahihul Bukhari, yayi babi, babu man samma bi asma'il anbiya'i, babi game da wanda ya yi maɗansa suna da wani suna daga cikin sunayen annabawan Allah. Wato babin kawai da al-Imam Bukhari ya yi shi kansa wani ilimi ne mai zaman kansa, wato kamar fiƙihu ne game da hukuncin wato mutum ya sa ma ɗansa sunan annabin Allah, wannan ba laifi ba ne. Mu karanta hadisi. Haddathana Abu Nu'aym. Al-Imam Bukhari ya ce Abu Nu'aym ya karanta musu wannan hadisi, shine Al-Fadl bin Amr At-Taymi. قال حدثنا داود بن قيس، شيني الفراء. قال حدثني موسى بن يسار المدني. موسى بن يسار المدني يتي سمعت أبا هريرة، ناجي أبو هريرة الله يقرأ مسير ده، عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا كربو حديثي دقاء النبي. قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي تسموا باسمي، ku riƙa sanya suna irin nawa. Wannan yasa malaman sunna suke cewa bai kamata ka gama haihuwa a gidanka babu yaro mai sunan Annabi Muhammad ba, saboda wannan umarni na manzon Allah. Tasammu bismi, ku riƙa sa suna irin nawa. Kuma hakika in ka dubi sunayen duniya gaba ɗaya babu sunan da ya kai na manzon Allah yawa. Kaga kenan tun daɗewa an riƙe wannan umarni na manzon Allah, kuma har zuwa yau babu sunan da ke da yawa a duniya irin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku riƙa sa suna irin nawa, wala tukannu bi kunyati, amma kada ku riƙa yin alkuniya da irin tawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa inni ana Abul Qasimi, saboda ni wato ni ne baban Alqasim. Manzon Allah ya faɗi wannan. Wannan hadisin yana riwaya ta al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 9315. An Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajma'u baina ithmi wa kunyati. Riwaya ta al-Imam Ahmad. Manzon Allah ya ce kar ku haɗa sunana da kuma alkunyata. Kaga ya ce ku riƙa sa ma 'ya'yanku suna irin nawa, amma kuma ya ce kada a haɗa sunan da kuma alkunyarsa. Fa inni ana Abul Qasim, saboda ni ne baban Alqasim. Allahu azza wa jalla yu'ti wa ana aqsimu. Allah shi ke bayarwa amma ni nake rabawa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son a ce Annabi ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so a ce Annabi ya ba da wani abu, sai dai a ce Annabi ya raba. Mai bayarwa shine Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2946. Sai hadisi na gaba. حدثنا آدم بن أبي إياس الأسقلاني قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن حميد بن أبي حميد تبرويه الطويل، حميد الطويل ونتابعيني الله يمسى رحمه. عن أنس بن مالك، يا كربو حديثي دغ أنس بن مالك صحابي النبي صلى الله عليه وسلم قال، أنس يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم في السوق. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kasancewa a kasuwa. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Abal Qasim, ya baban Alƙasim. Faltafata ilaihi nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiga ga wannan mutum. Faƙala, sai mutumin ya ce, ya Rasulallah, inna ma da'autu haza, ai wannan mutumin na kira ba kai ba ne.
Ya zamanto kamar muzantawa ne ga Annabi. Ya Abal Qasim, Annabi ya waiga sai ya ce, ya Rasulullahi, innama da'autu haza, wannan ne na kira, amma ba da ganganye ba, haka din ne. Wani ne mai suna Abal Qasim aka kira shi da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kuma alkunyarsa ce sai ya juya. Faƙalan nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ya ce, sammu bismi, ku riƙa sanya suna irin nawa, wala tukannu bi kunyati, amma kar ku ringa yin alkunya irin tawa. Wannan hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, yana Kitabul Buyu', babu ma zukira fil aswaqi, wanda shi ke nuna cewa Annabi yakan shiga kasuwa. A ƙarƙashin haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Hakanan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Adab, babu nahyi an takanni bi Abil Qasim. Babi guda al-Imam Muslim yayi akan cewa an hana mutum yayi alkunya ta baban Alqasim. Shine hadisi na 2131, amma akwai bambancin lafazi tsakanin yanda ya zo a nan da kuma yanda al-Imam Muslim ya ruwaito. A hadisin al-Imam Muslim, Anas bin Malik ya ce, na da rajulun rajulan bil Baqi', wani mutum ya kira wani mutum a makabartan Albaqi'. Kaga a wannan riwaya kuma an ce a cikin kasuwa ne. Ya Abal Qasim, ya baban Alqasim. Faltafata ilaihi Rasulullah, sai manzo Allah ya waiga, faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, inni lam a'inka, innama da'awtu fulanan. Ya Rasulullah, ba kai na yi nufi ba, wane na kira. Ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah, shine sai manzon Allah ya ce, tasammau bismi. Amma kaga nan sammu bismi, duk ma'anarsu guda ne. Tasammau bismi, ku riƙa sa suna irin nawa, wala takannau bi kunyati. Nan kuma wala tukannu bi kunyati, kar ku sanya alkunya irin tawa. So wannan ya nuna cewar an samu hani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sanya alkunya irin tashi. Wannan hadisin abin da yake nuna mana kenan, hadisi na muttafaqun alai, wanda ya zo ta hadisin Anas bin Malik, sannan kuma ya zo ta hadisin Jabir wanda za mu karanta a gaba kaɗan insha Allah. Ya ce, wulida li rajulin minna gulamun fasammahu Alqasim. Wani mutum a garin Madina an masa haihuwa, sai ya ma yaron suna Alƙasimu. To sun mutane sun gane inda ya dosa, tunda yana da ɗa Alƙasimu, kaga za a kira shi baban Alƙasimu. Sai suka ce masa, la naknihi hatta nas'alan nabiyya, ba za mu yi ma yaron nan alkuniya ba har sai ba za mu kira ka da shi ba har sai mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Abdurrahman bin Abi Amra an ammihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya hana, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, la tajma'u baina ismi wa kunyati, kada ku haɗa tsakanin sunana da alkunyata, kar ku haɗa tsakanin sunana da kuma alkunyata. Hadisin yana Al-Musnad, kuma shi ma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7231. Akwai bayanai kashi uku game da waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta akan alkuniya. Bayani na farko, me ake nufi da alkuniya? Alkuniya kalmar Larabci ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, akwai babi musamman na al'imam Bukhari da ake kira babu kunyatin nabi, babi game da alkuniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mujallar na 6, shafin 647. Ibn Hajar ya ce alkuniya ma'akhuzatun min alkinayati. Idan aka ce alkuniya, kalmar an ɗauko ta ne daga alkinaya. Menene alkinaya? Fakewa. Idan aka ce fakewa, maimakon in kira ka sunanka na asali sai na fake na ce baban wani, ai fakewa ce. Asali da alkinaya da alkuniya suna tarayya. Wa qad ishtaharatil kuna lil arab. Kowace kabila tana da abin da take riko na al'adarta. Su Larabawa Tun daɗewa sun shahara da riƙon alkuniya, hatta rubbama galabat alal asma, har a waye gari alkuniya ɗin sai tafi ƙarfin ma sunan. Kamar misali sunanka na asali Musa, sai a ringa kiranka baban Abdullahi, baban Abdullahi, har a waye gari Musan ma ya ɓace. Sai ya ba da misali, ya ce kamar Abu Talib, yana da asalin sunansa, amma Abu Talib alkuniya ce, sai gashi Abu Talib ya rinjaye asalin sunan Abu Talib. Ya ba da misali da Abu Lahab. Abu Lahab yana da sunansa, amma sai aka waye gari Abu Lahab ya rinjaye wancan sunan. Wa qad yakunu lil wahidi kunyatun wahida fa aksar. Ibn Hajar ya ce akan samu mutum ma yana da alkuniya guda ɗaya ko fiye da haka. A zamanin da zaka ga mutum a kira shi baban wani kuma da wani lakabin har da wata alkuniya din har yanzu. Wa qad yashtahiru bismihi wa kunyatihi jami'an. Sannan wani kuma yakan shahara da sunan da kuma alkuniya din. Zai shahara da sunansa kuma ya shahara da alkuniyarsa. Fal ismu wal kunya wal laqabu, abubuwa guda uku ne inji Ibn Hajar. Akwai suna, akwai alkuniya, sannan akwai laƙabi. Kaga dai kamar da Hausa ba a canza wannan ba. Ya ce me laƙabinsa? Asalin kalmar laƙab ai larabci ne. So akwai suna, akwai alkunya, sannan akwai laƙabi. Mutum ɗaya yana da waɗannan abubuwa guda uku. Ya jima'u al'alam, wanda da larabci ana cewa al'alam, wanda shine haɗa waɗannan sunaye, waɗannan guda uku. Wata tagayaru bi anna lakba ma ash'ara bi madhin aw zambin. Me ya bambanta suna da laƙabi da kuma alkuniya? Idan aka ce laƙabi, wato wata siffa ce taka da ake kiranka da ita, shine laƙabi. Alkuniya kuma ma suddirat bi abin aw ummin. Ita alkuniya bai yiwuwa a sa ta sai dai baban wane ko maman wance ko maman wane, wanda shine alkuniya. Wa ma ada zalika, to idan aka kira mutum ba laƙabi ba, ba alkuniya ba, fa huwa ismun, to sunan shi kenan, suna na asali. To idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga me sunansa? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me akunyarsa? Abul Qasim. Me laƙabinsa? Rasulullah, manzon Allah, saboda ya shahara da wannan. Da an ce manzon Allah, sau da yawa ma ba za a kira Muhammad ɗin ba, da an ce manzon Allah ya ce, ka san wa ake nufi, saboda laƙabi ne na mutum guda a wannan zamani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana nabiyyu yukanna Abul Qasim, shi annabi ana masa alkuniya da baban Alqasim. In ka dubi Lisanul Arab, juz'i na 13 shafin 124, Ibn Manzur ya ce taqumal kunyatu maqamal ismi, kad taqumul kunyatu maqamal ismi, akan samu alkuniya ta rinjayi suna, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Fa yu'rafu sahibuha biha, sai mutum ya shahara da alkuniya ɗin, sunan ta ɓace. Kama yu'rafu bismihi, kamar yadda mutum akan san shi da sunansa. Wani alkuniya ɗin sai ta rinjayi sunan, sai a waye gari an fi saninsa da alkuniya akan suna. Sai ya ba da misali, ya ce kamar Abu Lahab. Abu Lahab sunansa Abdul Uzza, asali Abdul Uzza. Urifa bi kunyatihi, sai ya zama an fi saninsa da Abu Lahab akan sunansa Abdul Uzza. To tun da an fi saninsa da Abu Lahab, fasammahu Allahu biha, sai Allah bai kira Abdul Uzza a Ƙur'ani ba, ya ce tabbat yada Abi Lahab, saboda ya an fi saninsa da alkuniya ɗin. So kaga inda a ce alkuniyar ba ta da amfani ko ba ta da kyau, la shakka da Allah zai hana, kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Maimakon haka manzon Allah umarni yayi. So alkuniya ba laifi ba ne. Idan aka ce alkuniya, baban wane ko maman wane, wannan shine alkuniya. Abu na biyu, waye Alkasim ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake danganta yi gare shi? Ana ce ma Annabi Abul Qasim, baban Alkasim. Akwai labarin yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan a duk littafin tarihi, duk wani daɗaɗɗen littafin tarihi Idan ka duba za ka ga idan ana magana akan manzon Allah, to za a kawo sunayen yaransa. Kamar misali Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, mujallar na 8, shafi na 237, faslun fi dhikri auladihi alaihi wa alaihi salatu wassalam. Yayi babi game da sunayen yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce kana akbaru waladi Rasulillah Alqasim, babban yaron manzon Allah, wato kamar ka ce ɗansa na fari shine Alqasim, thumma Zainab, thumma Abdullah, thumma Umma Kulthum, thumma Fatima, thumma Ruqayya, ridwanullahi alaihim ajma'in. Wato a wannan jeri ya nuna cewar Alƙasim shine yaronsa na fari, to sai Zainab, to sai kuma Abdullahi, sa'annan Ummu Kulthum, sai Fatima, sa'annan Ruqayya. Wannan jeri haka ya zo, wanda ya nuna kenan Ruqayya kanwar Fatima ce, Ummu Kulthum yar Fatima ce, yar Ruqayya ce. Famata Alqasim, Alqasim sai ya rasu. Wa huwa awwalu mayyitin min waladihi bi Makka, shine yaron Annabi da ya fara rasuwa tun ana Makka, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi ma manzanci. Thumma mata Abdullah, Abdullahi din shi ma ya rasu. So amma kamar yadda muka ce, zaka ga jerin sunayen yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam a littafan tarihi, zaka ga ya zo da riwaya daban-daban. Kuma hakika al-Imam Nawawi bayaninsa shine mafi gamsarwa, saboda al-Imam Nawawi yana cikin al-muhaqqiqin. Al-muhaqqiqun su ne malamai da ke da bincike ƙwarai, da ke ƙoƙarin haɗa tsakanin abubuwan da aka samu saɓani na fahimta ga magabata. Akwai littafinsa Tahdhibul Asma'i wal Lugati. Littafin yana da muhimmanci, yana bayani game da sunaye, shi yasa ma ya kira shi Tahzibul Asma, kamar yana tace sunaye, wal lugati. A mujallar na farko, shafi na 26, a farkon littafin ya fara magana akan manzon Allah, ya ce kana lahu salasatu banina, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yara uku maza Allah ya bashi. Na farkonsu shine Alqasim, wa bihi kana yukanna. To da wannan yaron na farko ne ake ma Annabi alkuniya. Wulida qabla nubuwa. Al-Imam an-Nawawi ya ce an haifi wannan yaron kafin a ba ma Annabi annabci. Wa tuwfiya wa huwa Ibnu sanataini, ya shekara 2 ya rasu. Don zaka ga riwayar daban-daban kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya. Akwai masu cewa wata 2 yayi, wasu shekara 1. Al-Imam an-Nawawi ya ce ya kai shekara 2 kafin Allah ya karɓe shi. Wa tuwfiya wa huwa Ibnu sanataini. Wa Abdullah, sannan akwai Abdullahi, shine yaronsa na biyu. Wa yusamma, to wannan Abdullahi shi ake kiransa at-tayyibu da kuma at-tahiru. Akan kira shi at-tayyib, akan kira shi at-tahir. Dan akwai malaman da suke aje at-tayyib din kamar sunan wani ne daban daga cikin yaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato laƙabi ne na yaron Annabi da ake ce ma Abdullahi. Wulida ba'da nubuwa, shi kuma an haife shi bayan Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci. Shine al-Imam an-Nawawi shi ma ya ce wakila at-tayyib wa at-tahir ghairu Abdullah. A wasu littafan tarihi zaka ga an sa at-tayyib da kuma at-tahir wani yaro ne ba Abdullahi ba. Sai ya ce was-sahihu al-awwalu, abin da ya inganta shine na farko, wato yaron Annabi da ake kira Abdullahi shine ake malakabi da at-tayyib da kuma at-tahiru. Wa thalis, sai yaronsa na uku shine Ibrahim, wulida bil Madina, shi kuma an haife shi ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, wa mata biha, kuma a Madina din ya rasu sanata 10, a shekara ta 10, saura shekara 1 Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin manzon Allah ya rasu. Wato yaron ya rasu a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Ibnu 17, yana da shekaru, yana da watanni 17, au 18 shaharan, ko kuma watanni 18.
Wa kana lahu arba'u banatin, kuma annabi yana da yara mata huɗu. Zainab ita ce Abul As bin Rabi'i ya aura. Abul As ɗin nan Ibnu khalatiha, ita Khadija tana da ‘yar uwa ana kiranta Halatu bintu Khuwailid. Khadija tana da ‘yar uwa Halatu bintu Khuwailid, ita ta haifi wannan yaro. Sai aka musu auren zumunci. Ashe auren zumunci yana da asali tun daga gidan manzon Allah. Ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nemi wato ya ba da damar ta haɗa auren wato Zainab da kuma ɗan ‘yar uwarta Abul As bin Rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Sannan Fatima tazawwajaha Ali ibn Abi Talib, ita ce Sayyiduna Ali ya aura, Allah ya kara musu yarda. Sai Ruqayya da kuma Ummu Kulthum, su waɗannan yaran Annabi guda biyu tazawwajahuma Uthman radiyallahu anhum, Sayyiduna Usman ya aure su gaba ɗaya. Tazawwaja Ruqayya, ya fara auren Ruqayya, thumma Ummu Kulthum, sannan ya auri Ummu Kulthum, kuma wato ya zamanto dukkansu sun rasu a hannun shi. Walihada summiya Zannuraini, shi yasa ake kiransa Zunnurain, mai haske biyu. Tuwafiyat Ruqayya yawm Badar, ranar yaƙin Badar Allah ya karɓi ran Ruqayya a watan Ramadan, hijira na da shekara 2. Wa tuwafiyat Ummu Kulthum, bayan Ruqayya ta rasu Annabi ya auren masa da Ummu Kulthum, ita kuma ta rasu a watan Sha'ban a shekara ta 9 daga hijira. Falbanatu arba'in bila khilafin. Al-Imam an-Nawawi ya ce yaran Annabi mata huɗu ne babu saɓani akai. Wal banun salasatun ala sahih. Inda aka yi saɓani shine game da yaransa maza. Sai ya ce fahimta mafi inganci yara maza din su uku ne. Wa awwalu man wulida lahu al-Qasim, yaransa na farko shine Alqasim, summa Zainab, sai ya jera su yaya haihuwarsu ta zo. Alqasim shine ɗa na farko, sai Zainab, thumma Ruqayya, summa Ummu Kulthum, summa Fatima. Wa jaa anna Fatima alaiha salam asannu min Ummi Kulthum. Amma akwai labarin da ke nuna cewar Fatima ta girmi Ummu Kulthum. Shine sai ya ɗauko daga cikin masana da suka gabace shi, akwai malamin da ake kiransa Aliyu bin Ahmad bin Sa'id, Abu Muhammad Al-Hafiz, wanda yana da wannan fahimtar akan cewa Fatima ta girmi Ummu Kulthum. Sai ya ce mafi inganci shine Fatima ce karama. Summa fil Islam, shi Alqasim da Zainab an haife su ne kafin Allah ya ba mu annabi manzanci. Amma Abdullahi shi wannan an haife shi ne bi Makka, ya'ani ba'da islam. Idan ka Ibrahim shi ma haka Madina. Ya ce kulluhum min Khadija, waɗannan yara gaba ɗayansu duka Khadija ce ta haife su, in banda Ibrahim, fa innahu min Mariyatil Qibtiyya. Ibrahim na ƙarshe shine kawai Mariya, wata baiwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haifa masa. Kulluhum tawaffau qablahu, dukkansu sun riga manzon Allah rasuwa dukkansu, illa Fatima. Fatima ce kadai bata rasu ba. Fa innaha ashat ba'dahu sittata ashhurin alal asahhi wal ashhuri. Yana cewa wal ashhari, wato ita Aisha bayan rasuwar manzon Allah ta samu wata 6, daga baya Allah ya karɓi ranta. Saboda haka duka yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓe su. Kuma wannan bayani na al-Imam an-Nawawi, haka shi ma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 564. Hadha huwa sahihu fi baqa'iha. Ibn Hajar ya ce wannan shine gaskiya abin da ya inganta game da tsawon rai na Fatima a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So kaga kenan idan aka ce ma Annabi Abul Qasim, baban Alqasim, ka san waye Alqasim? Alqasim shine yaron Annabi na fari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na uku, an hana alkunya ta Abul Qasim.